Ijma Hausa Novels, gidan zafafan littattafai. Idan wannan ne shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura, kashi na 20. Amma ko wani irin tafarfasa zuciyar take yi. Haka ma mama Aisha gaba ɗaya ji take yi ta tsani Aliyu. Hukunci mai nauyin gaske take son a masa wanda zai raina kansa. Gaba ɗaya yaran Umma hankalinsu ne ya tashi yayin da suke ganin ya je ne ya daɗa hure mata kunne ta ba su kunya. Su kuwa jama'ar da ke gurin waɗanda suka san abin da ke faruwa mamaki suke yi saboda yadda suka kula kamar Aliyu na nuna kulawarsa akan ɗan da ya ƙi karɓa dan ganin ya miƙa hannunsa ya gyara ma jaririn hular da ke kansa. Da yawa mutanen da ke gurin ƙosawa suka yi a shiga kotun, ciki har da iyalan gidajen guda biyu, domin duk ƙosawa suka yi ya tashi daga gaban Aisha. Shi kuwa Aliyu tsaye yake a kanta yake faɗin, "Malama, ki buɗe fuskarki, ke kike ƙara wa kanki damuwa da kanki, ke ce ma za ki jawo mutane su kalle ki, da an ganki an ga mara gaskiya, dan Allah ki nutsu sosai, kar ki je ki mai shirme, in ba kin san ba za ki iya magana ba ki yi shiru kawai." Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ce, "Ai dole ka ce na yi shiru tunda ka san ka bar ni da yaron." Kawar da kansa ya yi sannan ya juyo ya kalle ta tana ƙudundune da fuska ya ce, "Eh, zan bar ki da yaron ne, amma ai ni ne uban shi. Shikenan na ji ba komai, je ka." "Ba zan tafi ba sai kin tashi kin goya yaron nan. Kina rufe fuska sai kin je kin yadda shi." "Wallahi ba zan goya shi ba, kai ka amsa ka goya mana." Kawar da kansa ya tare da cizon leɓensa ya ce, "Ba don wani dalili guda ɗaya ba da na baki mamaki." Kuka Aisha ta fara har da shesheka a daidai lokacin da aka fara shiga cikin kotun. Cikin sauri ya bi ta bayanta tare da sa hannunsa a kan ta ya ja hijabin baya, fuskar ta ta bayyana, sannan ya wuce ya shiga cikin kotun. A hankali aka ta shigowa har aka cika kotun maƙil da jama'a. Bayan kowa ya nutsu kotun ya yi tsit yayin da aka shiga kiran ƙararrakin. Shari'a biyar aka yi sannan aka karanto ƙarar sa Aliyu. Sosai gaban Innawo da na Ummi ya buga jin yadda aka faɗi ƙaran. Hajiya Umma ke ƙarar Aliyu Muhammad Bello akan cewa ya yi wa jikar da ciki ya kuma ƙi amsar ɗan. Kotu ce ta buƙaci ganin Aliyu Muhammad a gabanta. Wani irin miƙewa ya cike da ƙwarin gwiwa ya kamo hanya yana mai cire gilashin idonsa ya maida cikin aljihu sannan ya isa inda ya dace ya tsaya ya tsaya. Bayan Aliyu ya tsaya a gaban kotu sannan aka buƙaci ganin Umma. Sosai mutane suke mamakin Aliyu domin da ka ganin shi babu alamar lalacewa ko rashin gaskiya a tattare da shi. Da ka gan shi ka ga cikakken mutum mai mutunci. Da haka da yawan mutane suka shiga mamaki. Gashi an ce ya yi ma yarinya ciki ya kuma ƙi amsar ɗan. Gashi kuma cike da ƙwarin gwiwa. Fitowa Umma ta tsaya yayin da aka buƙaci ta maimaita abin da take ƙararsa a kai. Tana kallon Aliyu da nuna ƙwarewa a surutu Umma ta ce, "To wannan yaro dai gashi Aliyu ya azabtar da ni a rayuwata, wato tun Aisha na ƙanƙanuwarta ya fara lalata ta tare da hure mata kunne ta guje mu. Nayi na yi ba yadda ban yi ba akan ya rabon min da jika. Bayan na ɗauki duk matakin da zan iya ɗauka ya ƙi bari. Wani 'yan sanda ne ƙofar sarki har kotu mun je. Da ƙarshe uwarsa ta ɗauke shi nan ta mai da shi Najeriya. Shekara 5 kenan da tafiyarsa. Duk na saki jiki bai ƙasar, ashe yana lallaɓowa yana amfani da ita. Kawai sai ganin ta maka yi da ciki. Da haka nake roƙon kotu da ta bi ma jikata Aisha haƙƙinta na rayuwarta da ya lalata mata." Yawan mutane kallon su suka mayar kan Aliyu, har yanzu yana tsaye idonsa akan Umma. Sosai yake jin haushin Umma cikin ransa. Alƙalin ne ya ce, "Akwai Aisha a cikin kotu?" "I, ranka ya daɗe." Juyawa Umma ta tana nuna Aisha. Yayin da Aisha ta miƙe, Anti Murja ce ta amsa yaran. Sannan ta fito cikin sunkuyar da kai har ta isa gaban kotun. Ba ta iya ɗago fuskarta. Alƙalin ne ya kalle ta ya cire gilashin idonsa cikin tare gida sosai alamar babu wasa ya kalli Aliyu. Gyaran murya ya sannan ya ce, "Malam Aliyu, ka ji abin da Hajiya Umma take zargin ka da su? Haka ne ko kuwa kana da abin da zaka ce?" "Ina da shi ranka ya daɗe. Duk abin da ta faɗa ba haka suke ba." "Uwarka ce take ƙarya mara kunya, kana nufin ni maƙarya?" Tsawa da alƙalin ya buga mata ya sa Ummar ta yi saurin rufe bakinta ba tare da ta shirya ba. Ido ta zuba wa alƙalin jin irin tsawar da ya buga sannan ya ci gaba da cewa, "Kar ki sake yin magana ba tare da an buƙace ta daga gare ki ba. Nan ba filin yaƙi ba ne." Kar mai karatu ya manta, duk cikin harshen Fulatanci ne suke magana. Mai da hankali ya yi kan Aliyu tare da ɗaukar alƙalamin rubutunsa sannan ya ce, "Ina sauraron Aliyu." A wancan lokacin da Aisha take shigowa gidanmu, ƙaramar yarinya ce da bata wuce shekara 13 zuwa 14 ba, kuma karatu ke kawo ta. Dalilin tana samun ina wa ƙanwata karatu take zuwa ina masu tare, kuma babu wata alaƙa da muke da ita ni da Aisha bayan ta karatun. Ban taɓa neman ta da wani abu ba na iskanci ba, iyaka dai.
In mata karatu ta wuce gida, ga ta kuma a tambaye ta. Na taɓa neman ta da iskanci? Kowa hankalinsa ya mayar kan Aisha da ke hawaye yayin da ta ji an sake jiho mata irin tambayar da Aliyu ya yi. Kanta ta girgiza tare da faɗin a'a. Rubutu alƙalin ya yi sannan ya mai da kallon shi ga Aisha ya ce, ga Aliyu ya ce, a maganganun da Hajiya Umma ta faɗa cewa ta nuna ba ta son kula jikarta da kake, wanda har ta faɗa cewa an je police station, an je ƙofar sarki, har ta ƙara da cewa an je kotu ma. Me yasa baka rabu da yarinyar ba tunda ka fahimci danginta ba sa so kuma kai ka fi Aisha hankali? Ranka ya daɗe, na shaƙu da ita sosai, kuma haka nan Allah ya sa min tausayinta a cikin raina. A wancan lokacin idan ban ganta ba bana jin daɗi, duk da cewa babu wata alaƙa da muke da ita baya ga karatu kawai. Jinjina kai alƙalin ya yi sannan ya ce mu je ga zargin Hajiya Umma. Na gama. Mun ji Umma ta ce bayan faruwa na gaba. Mun ji Umma ta ce bayan faruwar duk waɗannan abubuwan mahaifiyarka ta tura ka Najeriya da zama, amma sai ka shigo ka sake shigowa cikin sirri. Kana kwatsam sai tsintar Aisha suka yi da ciki. Kawar da kai Aliyu ya sannan ya ce ranka ya daɗe, ba haka ba ne. Tunda mahaifiyarta ta tura ni Najeriya shekara 5 kenan, zan iya rantsuwa da Alƙur'ani mai girma cewa ban taɓa dawowa ƙasar nan ba sai wannan karan. Sosai cikin Aisha ya ɗori ruwa, dama cikin hawaye take, duk jikinta ta ji babu ƙarfi. Ji take kamar ta zube a ƙasa domin ƙafafuwanta rawa suke. Cike da mamaki alƙalin ya maida idonsa kan Aisha, yana kallon inda take zubar da hawaye ya ce, Aisha, na kika samu ciki? Aliyu ya ce tun bayan tafiyar shekara 5 kenan bai dawo ba. Ki saki jikinki ki yi magana. A nan muna ƙoƙarin ƙwato miki haƙƙinki ne. Hawaye kawai Aisha take zubarwa da ta gama idon mutane ya yi ta a kanta sai ta fara mashe shekar kuka. Sosai hankalin Aliyu ya tashi ganin inda take kuka, da haka ya ɗaga hannunsa alamar yana da magana. Kallonsa alƙalin ya tare da bashi dama. Ranka ya daɗe, bayan na kwashe tsawon waɗannan shekarun na fahimci ina son Aisha, kullum ba ni da tunanin sai nata. Har na fara ƙoƙarin ina son in dawo in nemi aurenta. Sai dai ina tunanin gidansu da gidanmu. A ƙarshe na yanke shawarar dawowa, sai dai yanayin aikina ban samu damar ba. Kawai wata rana na dawo gidanmu na samu Aisha a ƙofar gidan. Wane gidan? Alƙalin ya tambaya yayin da mutane suka ƙara baza ido. Gidan mahaifina a Kano, Najeriya. Cikin tsananin mamaki kowa ya ƙara baza kunnensa yayin da Umma ta ba Aisha da kallon cikin ranta take faɗin kaji tsinanne matsiyaci. Ita kuwa Aisha kuka kawai take yi. Ta yaya Aisha ta san gidanku a Najeriya bayan kun rabu da Aisha tana da shekara 14 kamar yadda kai ma da bakinka ka faɗa? Ranka ya daɗe, akwai adireshin da na bata na gidan mahaifina. A lokacin da zan yi tafiyar na zo ne mata sallama. Ganin tana kuka ne mata alƙawarin idan aurenta ya tashi ta rubuta ta aiko min zan zo. Don haka na bata adireshin da za ta aiko saƙon wadda da shi ta yi amfani ta zo gidanmu. Mamaki jama'a suka shiga yi da yayin da alƙalin ya juya ya kalli Aisha ya ce, Aisha, kin ji abin da Aliyu ya ce, da gaske ne kin je Najeriya? Ƙara ƙudundunewa Aisha ta yi, shekar kukanta kawai take yi yayin da Umma ta ɗaga hannunta. Dama aka bata, don haka ta fito ta ce ranka ya daɗe, ƙarya yake. Ni jikata babu inda take zuwa, daga makaranta tana gida, ba ta taɓa yin kwana ɗaya ma ba ta gida ba, don haka babu inda za a yi Aisha ta tafi har Najeriya ba tare da sanin mu ba. Kuma Aliyu ya riga ya amsa mana ba sau ɗaya ba cewa ɗan nasa ne, yanzu kuma yana ta magana kashi-kashi. Ya ce zai rantse bai taɓa zuwa ba, yanzu kuma ya ce Aisha ce ta bi shi. Kallon Aisha da ke kuka alƙalin ya sannan ya kalli Aliyu ya ce, Malam Aliyu, Aisha a cikin rana ɗaya ta je Najeriya ta dawo? A'a, ta yi kwanakin da suka kai wata 3 da kwana 12, kuma ta gaya min cewa gidan mahaifinta aka tura ta hutu. Sosai jama'ar gurin suka zaro ido, ciki har da Umma da ta yi saurin kallon daɗin Aisha. Yayin da Aliyu ya ci gaba da cewa, na yi ƙoƙarin na yi mata faɗa wancan lokacin, sannan na kai ta cikin gidanmu wajen ƙannena ta zauna. Tafiya tsakanin Cameroon da Najeriya ba ƙaramin tafiya ba ce, da haka na fara neman ranar da zan iya kawo ta gida da kaina, na kuma nemi aurenta, saboda ina son ta kuma na san ita ma soyayya ce ta kawo ta da rauni irin na mace. Amma yanayin aikina bai bani dama ba. Ganin lokaci na ta tafiya, gashi wata tafiya har na tsawon wata 3 ta taso min. Na yanke shawarar saka ta a mota ta dawo gida. Bayan na fito da ita daga gidan mahaifina ne kuma a wannan ranar garin sallama tsautsayi ya sa ni na kusance ta. Hawayen gefen ido Aliyu ya cire sannan ya yi saurin ciro gilashin sai maida. Zuwa wannan lokacin da yawa a gurin sun yi kuka. Shiru kotun ya yi tsawon lokaci yayin da alƙalin ya sunkuyar da kansa tsawon lokaci. Sannan ya fara rubutu akan takardar da ke gabansa. Zuwa can ya maida kallonsa kan Aisha ya ce, Aisha, abin da Aliyu ya faɗa haka ne ko kina da ja? Cikin sauri ta girgiza kanta. Abin da Aliyu ya faɗa gaskiya ne. I, ta faɗa a hankali. Alƙalin ne ya ce, ina Hajiya Umma? Mikiya Umma ta fito sarari.
Kin gamsu da bayanin Aliyu? Na san Aisha ta je gidan mahaifinta ta yi wannan kwanakin kamar yadda ya ce. Ina so na ji daga bakin mahaifin Aisha. Ta je gidansa ko bata je ba? Bayan mahaifin Aisha ya fito ne ya tabbatar wa kotu da cewa tun wani zuwa da Aisha ta yi ta kwana ɗaya bata sake zuwa gidansa ta kwana ba. Sosai Innawo da ma duk wanda yake cikin kotun ya yi mamaki. Cike da tsabar takaici da kunya Umma ta ce, to shikenan, yanzu ya amsa yaron ya je ya rene sa a hannunsa. Rubuce-rubuce alƙalin ya yi sannan ya ce, Aliyu, yanzu ka amsa cewa ɗan da Aisha ta haifa naka ne? Ranka ya daɗe, nawa ne. To Hajiya Umma ta buƙaci da ka amsa ɗanka. Ranka daɗe, ni ba zan amshe shi ba. Me dalilin cewa ba za ka amsa ba bayan ka tabbatar wa kotu ɗanka ne? Nawa ne, amma ba na so, ba zan amsa ba, na bar masu. A to tsaya, a cikin biyu dole za ka zaɓi ɗaya, mata ko ɗan. Kai tsaye Aliyu ya ce mata. Cike da mamaki alƙalin ya yi kabbara sannan ya ce, wanda ya ɗauki uwa ai ya ɗau ɗanta. Rubuce-rubuce ya sannan ya ɗago ya ce, ya ci a ce iyayen Aisha da na Aliyu tun a shekarun baya sun ma abin kallo mai kyau su masa aure. Da a ce tun da aka ga sun ƙi rabuwa an masa aure, da an haifi ɗan ɗan sunna. Amma da ke iyaye sun turje, gashi abin da ba a so ya faru. Duk da cewa kuna ganin kun raba tsakanin su rabuwa mai nisa tsakanin Cameroon da Najeriya, amma da yake rabon ya rantse sai da Aisha ta yi tattakakkiya ta bi shi Najeriya aka dawo gida da tsaraba. Wannan ya ishe ku ishara, ku duba tsawon shekarun, amma saboda soyayya nacin ta a rai ba ta manta ba. Da wannan nake kira ga iyayen Aisha da na Aliyu da aje a gaggauta ɗaura masa aure. Cikin sauri Umma ta ce, ranka ya daɗe, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta min adalci kamar yadda ta saba. Aliyu ya karɓi ɗan shi kawai ya tafi, domin ba na fatan haɗa zuri'ar mu da tasu. Ƙoƙarin magana Ummi ke yi yayin da Innawo take girgiza mata kai. Da haka ta fasa magana, sai dai fuskar tana cike da fushi. Gyaran murya alƙalin yayi sannan ya ce, Hajiya Umma, wannan shine adalcin. Bai kamata a ce zuwa yanzu kuna jayayya ba. Kuma Aliyu ba shi da aibin da za a hana shi aurenta. Kin ga na farko yana da sana'a, sannan duk mutumin da zai yi abu laifi ya amsa cewa i yayi kai tsaye, da ƙarshe ya nemi a bashi aurenta. Sannan ita kanta Aisha auren shine mutuncinta. Kuma Aliyu yana son Aisha, haka ita ma Aisha alamun sun nuna tana son Aliyu har yanzu. Don haka ku ajiye wani son rai naku a gefe. Amma ina fatan mahaifin Aisha yana cikin wannan kotun. Amsawa Daɗi ya sannan ya fito gaba, yayin da alƙalin ya sake cewa, mahaifin Aliyu fa? Innawo ce ta ce, mahaifinsa ba ɗan nan ba ne, akwai wanda zai wakilce sa? Alhaji Umar Innawo ta nuna. Bayan ya fito alƙalin ya ce, kotu za ta ɗaura auren nan nan take bisa ga wasu dalilai. Aliyu, za ka ba da sadakin Aisha? Cikin sauri ya sa hannunsa duk ya tattaɓa aljihunsa tare da faɗin, ranka ya daɗe, na mance ban fito da kuɗi ba. Alƙalin ne mai da kallonsa ga kotun yana faɗin, Aliyu bai fito da kuɗi ba, akwai wanda zai fanshe shi a kotun nan? Daga can baya wani ya ɗaga hannu. Miƙewa ya yayin da Aliyu ya ga abokinsa wanda suka yi karatun tare a nan Cameroon. Ke faɗa, ranka ya daɗe, jaka 5 ce a hannuna. Juyawa alƙalin ya kalla Aisha ya ce, to ke Aisha, jaka 5 ɗin nan ta isa a miki sadaki da shi? Ba tare da ta ɗago ba ta ce i. Abokin Aliyu aka umarta da ya miƙa wa Aliyu kuɗin, bayan ya bashi shi kuma ya isa ya miƙa wa Aisha. Nan take alƙali ya ɗaura masa aure a cikin kotun. Haka aka taso aka fito kotun yayin da jama'a ke ta miƙa wa Aliyu hannu. Umma kuwa kamar iska ta bar kotun ita da iyalanta. Tuni suka miƙa wa Aisha yaron. Mahaifin Aisha ne ya ɗauke ta ita da ɗanta domin mayar da su gida. Shi kuwa Aliyu mota Alhaji Umar suka hau gaba ɗaya har Ummi. Sai dai tunda Aliyu ya shiga motar farin cikinsa ya yaye domin jin Ummi tana raira kuka. Ko da su Aisha suka isa gida, tun a gaban dadinta su Umma suke zagin Aisha tare da yin Allah wadai da halinta. Sosai suka ƙara nuna mata tsana da hantara, duk da cewa yau Aisha ta ji sanyi sosai ganin yadda Aliyu ya yi mata halacci, amma yanzu hankalinta ƙara tashi yayi. Dukan su rantsuwa suke yi cewa ba su ba ita har abada. Mamaki ko kallon inda Aisha take bata yi ba. Mama ko kallon inda Aisha take bata yi ba, bare ta ji ma wani kalma daga gare ta. Ita ko Ummi babu laifi, tunda suka dawo kotu tana amsa gaisuwar Aliyu, amma ba ta son aure. Ba ta son auren, kuma ta faɗa har a gaban Aliyu cewa ya je ya ganta lallen aurensa. Yayin da dangin take nunar mata da cewa wannan shine mafita, don haka ta yi haƙuri da shi. Bayan sati ɗaya Aliyu ya samu Innawo a ɗakinta, zama ya gefenta tare da mata sannu. Zuwa can ya ce, Innawo, ina ganin gobe za mu wuce fa, yaya za a yi ne? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, kai da wa? Aisha mana. Au dama haka ake yi? Kawai sai ka je ka ce mata fito mu tafi, ko gobe za mu tafi. Ai ka bari iyayenta su shirya ko? Sauri me kake yi? Yarinyar da ma jego take yi? Ni Innawo ba wai zancen haka ba ne.
Akwai tafiyar da zan yi, bana son na wuce gobe a nan, kuma bana son na tafi na bar su. Sannan ni bana son su bata koman su, da ita kaɗai zan tafi. To ni dai na ce maka ka bari tukunna. Yanzu ka je ka yi abin da ke gabanka. Ka sa ranar da zaka dawo ka tafi da ita. Ni zan sanar masu ranar kaza za ka zo ka ɗauki matarka. Kawar da kai ya tare da haɗe fuska sosai ya ce, Innawo, ni fa gaskiya na fi son in tafi da su kawai. Yanzu kai Aliyu sai ka iya ɗaukar Aisha da yaron nan ka kai ma baffanka. Sosai ya ji gaban shi ya faɗi ba tare da ya shirya ba ya ce, ni ƙaryar da na masa kaɗai ke damuna ma. Lokacin da Aisha ta zo ce mashi na yi matar abokina ce ita. Jim Innawo tai sannan ta ce, to ina baka shawara ka bari ya samu labarin kafin ka je masa da su. Yanzu idan ka je ka turo min Ruƙayya. Tunani ya shiga yi akan maganar Umma, ba da ransa ya so ba ya haƙura da haka. Da haka da daddare ya nufi gidan su Aisha domin yi mata sallama dan asubanci zai yi gobe. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi.